Sunana Yazid Abdulaziz, ni ma mazaunin wannan unguwa ne, kuma wannan matsalar muke ciki ta tsawon wata 6 babu wuta a wannan unguwa ta dalilin wasu mutane da ba su wuce guda 10 ba da suka yi laifi, kuma laifinsu ya zo ya koma akan mutane sama da 5,000. Ni gaskiya tambayoyi ne zan yi ga shi mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma Batagarawa. Yanzu mun zagaya wurin nan da ku kun gani cewa su mutanen suna wuta yanzu haka, akwai wuta a gidajensu, kuma su suka yi laifin nan, ba mu muka yi laifi ba. Hukumar KEDCO ta yanke wutar lantarki ne a nan unguwar dalilin cewa an yi gini a ƙarƙashin high tension 33 kVA, kuma mu da aka yanke wutar nan ba wanda gidan shi ke wurin. Masu gidajen a wurin suna wuta yanzu. Mu da ba mu yi laifin ba, ba mu ne ba mu da wuta wata 6. To ni tambayar da zan yi shine, dan Allah, akwai wata doka a ƙasar nan da ta tanadi cewa wanda bai laifi a mai hukunci akan laifin wani, shi kuma wanda ya laifin ya zanna cikin jin daɗi babu ruwan shi? Ita hukumar KEDCO ta faɗi uzurinta cewa saboda safety ne. Mun yadda cewa safety best ko safety first, rayukan mutane suna gaba da komai. To amma shi shugaban ƙaramar hukumar Batagarawa da aka zo za a yi wannan aiki, domin ba mu ganin laifin mai girma gwamna da kwamishinan ma'aikatar filaye da hukumar KUPDA, sun yi aikin su, sun zo da kansu sun ga wannan wurin kuma sun yi alama saboda nan kwanaki su tashi. Da kwanaki suka cika ba su tashi ba, suka zo suka fara aiki. Amma abin mamaki, cikin minti 10 shugaban ƙaramar hukumar Batagarawa bai taɓa kiran wani mutum ya zo nan unguwai don ya kama unguwar ɗauki ba, amma a cikin minti 10 ya kira sakataren gwamnati, ya kira chief of staff, ya kira ɗan majalisar tarayya mai Batagarawa Ciranci, wasu wasu Murtala Banye. Wasu lokacin sun zo wannan wurin an gansu kawai don ya hana a rushe gidajen nan guda 10, ba su ma kai 10 ba. Shin yana da gidaje a wurin nan ne shi ma, ko gidajen nan da hannun shi a cikin gina su, ko filaye gare shi a wurin nan, ko shi sai da filayen nan? Because yanda ya tada hankalin shi sosai akan wannan aikin, gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Mu muna zargin cewa ko dai shi ke da hannu a cikin gidajen can, ko gidajen ke gare shi, ko kuma menene motive ɗin shi ne hana wannan aikin bayan gwamnati girma gwamna ya ba da umarnin a yi shi. Domin mu a ganin mu wannan kamar sabotage ne ba a ce gwamna ya ba da umarnin a yi aiki don samun mutane mafita, kai ka zo ka hana a yi wannan aikin. Kuma a gaban jama'a wannan ranar, a gaban jama'a yake faɗi cewa ya riga ya ware kuɗi da aikin nan gobe, cewa zai shifting pole, ba sai an rufe ba an rushe gidajen nan ba, zai aiki gobe, ya ware miliyan 6. Amma yau wata 3 kenan da yin wannan magana bai aikin nan ba. Saboda haka mu abin da muke so mu sani shine menene laifin mu mutanen wannan al'ummomi na wannan unguwanni guda huɗu, da Abuja Quarters da Barhin Village da Sha'iskawa da Tigirmis, da aka yi ta tsawon wata 6 bayan cewa mu ba mu laifin komai ba, wanda suke laifin da kuma suna da wata har yanzu. Sannan kuma idan ya ce ka a rushe gidajen nan, tun an riga an fara rushe wasu already, wanda aka rushe me makomarsu kenan? Dama gwamnati akan kuskure ta fara rushe waɗannan, ko menene da ke faruwa? Su da aka rushe mu yanzu shikenan an rushe nasu an ƙyale wasu, ko su maza da an rushe nasu ne, ko me yake faruwa? Kuma idan ba duk ba wannan ba, dan ba da mu rushe gidan wani ba, da mu samu mafita ne. Kuma fitan nan da ya ce zai samu, mun bashi haɗin kai iya gurgudu a samu mafitai, cewa ya ce zai shifting pole daga wani wuri zuwa wani wuri, ko ta dawo. Har yanzu bai yi hakan ba. Ya ce ya rubuta an bashi approval yayi, ya kasa yi har yanzu. Gaskiya al'umma ta gaji.